Zagin manzon Allah Kano, zagin malamai Kano, zagin sarakuna Kano, zagin gwamna Kano, zagin addini Kano, komi Kano. Wadda ko a Lagos ba a haka, ko a Abuja ba a haka, ko a Kaduna ba a haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan ita ce tumbin giwar, tumbin giwar kenan. Wallahi ina jin tsoron in bala'i ya taso ya fara dirkakan Kano. Ba wanda ya tsira, ba wanda ya tsira. Allah ba a bar shi ba, manzon Allah ba a bar shi ba, malamai ba a bar su ba, shugabannin ma ba a bar su ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, shugabannin Kano, kuna da aiki. Mun san kuna ƙoƙari, amma ƙoƙarin ku ya ku yi fi sama da haka. Ai barna in ta ƙaru, to ƙara hukunci ake. Mai Usman bin Affan ya faɗa, mai Umar Abdullahi zai ba, duk sun faɗa, kalma ɗaya ne. Yace tuhdasu linnasi ahkamun bi qadri ma ahadathu min al-fujuri. Yace kullum za mu fito da sababbin dokoki da hukunce-hukunce gwargwadon yadda mutane suke fitowa da sababbin barna. Yace in ba ku daina fito da sababbin barna ba, ba za mu daina fito da sababbin hukunci ba. Abin da ya kamata mutanen Kano su kenan su yi. Matukan akwai mabarnata, kuma waɗannan fa 'ya'yanku ne, jikokinku ne, su fi ƙarfinku, su fi ƙarfinku. Ta zagi malamai. Ku bari da zuba mai ne, ina jin. Su fi ƙarfinku. A Iran alkali ya hukuncin kisa, wata ta fito da sunan tona albarkacin bakinta, a kama ta a tsare ta. Musa Najeriya yanzu me kuke ji? Saudi Arabia, hukunce-hukuncen da suke yi na kisa, da an bar talakawa suna tsoma bakinsu akan hukunci, suna faɗan magana, kuna jin sun isa su aiwatar? Alƙalin tsoron zagi ma bai ishe shi ba, tsoron cin mutunci bai ishe shi ba. Kuna gaba ɗan Shi'a ne fi shekaru 3 ko 4 suka wuce yayi wata magana aka yanke masa hukuncin kisa, wani babban malami ne. Hatta 'yan Shi'an Saudi Arabia ba su iya fitowa suka ce hukuncin ba haka yake ba. Mutum ya faɗa mana. Ai in ka faɗa kana fito na fito da shari'a, kana fito na fito da hukunci, kana da daman ka sa baki a hukuncin alkali. Balle alkalin nan ma akwai hukuncin da ake da ijtihadi, kuma idan ijtihadi ne, in na ijtihadi baka saka su ijtihadi na ba, kai ma da akwai naka, to kai ba alkali ba. Kuma ijtihadi na yana da ka'idodi, in ba ka karanta ka'idodin baka sani ba. To shi ya san ka'idodin ya bi. A matsayin ka na jahili, ka ce me? Ka ce me da ka faɗa kai? Me za ka faɗa? Ka san ayoyin da ya karanta, ka san hadisan da ya karanta, ka san qawaidul fiqhiyya da ya karanta, ka san qawaid na usul da ya karanta kafin ya wani ijtihadin ya zartar da hukunci. Don alkali an bashi dama ijtihadi, sai za manzo Allah ya ce idan shahada al-hakimu fa asaba falahu ajrani, wa idza shahada al-hakimu fa aqta falahu ajrun wahid. Manzo Allah ya ce idan alkali ya yi ijtihadi ya dace, haka Allah yake so, yana da lada biyu. In alkali ya ijtihadi yayi kuskure ba haka ba ne, nan ma yana da lada guda. Ko alkali ya kuskure yana da lada guda. Kaga an toshe ƙofar duk ka zo ka soki hukuncin alkali. In yayi kuskure ma akwai lada, saboda ijtihadi ne. Kadiya ta alkalanci akwai ijtihadi. Yanzu punishment, abun punishment akwai hadisan da suke nuna bulala ya tsaya 12 ko 13, amma akwai inda ya buɗe ijtihadi dai punishment dai ya kai ma ai kisa ma. Idan in kisan ne dai dakatar da wannan irin laifin addinin sa, daidai ne ai kisa din. In akwai taɓarnan da ta taso, in ba an yi kisa ba, ba za a daina wannan ɓarnan ba, daidai ne a shirya da yi wannan kisan kuma ta hanyar ijtihadi.
Amma yanzu ka duba alƙali ne suka fito suke zagin sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, wani abu yana ban mamaki. Wato kenan yanzu alƙali duk lokacin da ya hukunci, in ya saba maka, sai ka shiga social media kai zagi alƙalin, ko haka ne mana? Abin da aka buɗe kenan. Yanzu alƙalai ba su da daman su yi hukunci, kuma ba za ka taɓa yi hukunci a ce kowa ya yarda da shi ba. To don baka yarda da shi ba, ka samu daman ka fito ka ce alƙalin shege ɗan zina. Kai, ba ma zagi ba, yanzu barazana ma suke yi wa alƙalin, barazana suke kwamishinan addini na kai Gandujan ma akwai masu masa barazana in ya sauka za su yi abin nan ɗinsa. Ni ba zan shiga siyasar Kano ba, amma ga wata addu'a da zan yi da Allah ne ku ce amin. Ni ko ba da ce ga wanda za ku zaɓa ba a Kano, amma abin da zan ce, ya Allah, muna roƙonka, duk wanda zai zo ya warware abin da alƙalin nan ya yi, in ɗan siyasa ne, ko Ganduje na goyon bayansa, ko wasu na goyon bayansa, in dai zai zo ya warware abin da alƙalin nan ya yi, Allah karka bashi. Kun ji abin da faɗa ko ba ku ji ba? Dan yanzu wasu sun fake, suna nan suna zato, suna tsammani, suna fata in wani gwamna ya zo zai iya sake wannan mujurimin. Ko ba ku gane ba ne? To tun yanzu muke roƙon Allah, idan gwamna ne zai zo ya soke wannan ƙoƙarin da su Gandujan suka yi, ko wani alƙali ya yi, Allah kai muke roƙo karka bashi. Don wani aiki aka yi wa addini, ko ba aiki ne ma addini ba? Ai wannan hukuncin ma ya fitar da munafukai, an gansu, an kuma gane su waye masoya manzon Allah real na gaskiya. Wallahi wanda aka yi hukuncin nan kaga a zuciyarsa bai ji daɗi ba, munafiki ne tacecce. In yace yana son manzon Allah, ƙarya yake yi. Don ba zai so a zagi ubansa ba, ba zai zo a zagi uwarsa ba, a zagi manzon Allah kuma wanda ya zage shi a masa hukunci ka ji haushi, wallahi munafiki ne, wallahi munafiki ne. Sai yasa muke cewa duk wanda zai zo ya warware, sa a warware wannan hukunci ko ya masa afuwa, ya Allah karka bashi, karka bashi gwamnan Kano. Wannan ita ce addu'ar mu. Yawa, ba mu ce ku zaɓi kaza ko kar ku zaɓa ba, mu dai mun ce Allah, ya Allah kai ne mai bada mulki. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah kai kake bada mulki. Ya Allah, duk wanda zai zo ya rusa wannan abun da aka yi a Kano, Allah karka bashi mulkin. Addu'an da zamu yi kenan. Dan wallahi ana so a shigo da siyasa cikin abu, in ba ku gane ba, ni na gano haka. Ana so a shigo da siyasa, kuma wani abu babu siyasa a ciki. Wallahi duk masoyin manzon Allah wallahi zai farin ciki da abin da hukuncin nan da aka yi, don shi zai toshe kofan koma waye ya ji shakkan zagin manzon Allah gaba, ya ji tsoron kirkiran kalmomin da babu su, ya kirkiro sai dangana wa manzon Allah, shi zai zama rada'u. Saboda haka ya Allah, mun daga hannu, mun roƙe ka, mun sake roƙonka, mun sake roƙonka don sunayenka masu kyau masu alfarma. Duk wanda ya ji ya ce amin. Duk wanda zai zo ya warware wannan hukunci, ya Allah, in yana neman gwamna, Allah karka bashi. Kai, duk abin da wannan da abin da gwamnatin Ganduje ta yi na addini, wanda yake da alaka da addini, wanda zai zo ya warware shi, Allah karka bashi. Mu ba 'yan Kano bane, amma muna Bauchi, muna sauraron abin da ke faruwa a Kano, muna kunnen mu mun bushe kunne muna ji. Wala ana so a siyasantar da wannan matsala ta manzon Allah. Ah, baka ji shi wannan na Abuja ba, Makari, me yace? Yace wai mafi yawancin hukunce-hukuncen da aka yi na can na zindiƙanci an yi su ne wai saboda da menene? Da siyasa. Amma abun bakin ciki, sai waɗansu suka zo suna kare shi. Rashin fahimta ne ko ya ne ko son zuciya ne, wai sai suna cewa wai ai shi ya yi magana ne akan zindiƙanci, ba akan maganan kisan Abdul Jabbar ba. To ga tambaya.
Me yasa bai yi wannan maganan ba sai lokacin da ya zo yana comment akan hukuncin Abdul Jabbar? Ai siyaki na kalam yana nuna ga abin da ake nufi. Ai yana da wayo, ai ya san hatsarin ya fito karara, amma duk mai hankali ya san inda ya sa gaba. Me yasa sai a daidai wannan lokaci, kuma lokacin da yake comment akan hukunci da aka yi Abdul Jabbar yayi wannan magana? Ai yayi maganar hukunci ne wanda aka kashe, yayi muqaranan su, ko ba haka yi ba ne? Kenan ma abin da yake nufi, wannan hukunci da aka Abdul Jabbar ma a taƙaice ba saboda Allah ka yi shi ba, siyasa ce. Abin da ya hada kenan. Ko ya ambaci zindiƙanci ko bai ambata ba, ba shine manufa ba. Manufan shine nuna cewa hukuncin nan da aka yi siyasa ce, iyakarta kenan. Kuma wanda bai fahimci wannan ba, akwai matsala a kwakwalwarsa. Me dai nuna haka? Siyaqul kalam. Me dai nuna haka? A lokacin da yake magana. Me yasa can baya kafin hukunci da yi wannan maganan ba? Me yasa? Me yasa? Wannan yana so ya raunanta hukuncin ne a zukatan mutane su ɗauka ba hukunci tsakani da Allah ba, siyasa ne. Me yake nufin siyasa? A tsakanin Abdul Jabbar akwai matsala tsakaninsa da gwamnatin Kano, sai sa gwamnatin Kano ta saka masa wannan hukunci. Iyakar ta kenan, bayan wani abu babu. Wannan abin da yake nufi kenan, iyakar ta kenan. Me nuna mana? Siyaki na maganarsa, yadda ya koro ta aka take nufi. In ba haka ba, me yasa bai yi wannan magana ba sai lokacin da yake magana kan hukuncin? Domin ana ta mai to dalilin me yasa ya kawo wannan? Eh, kai mai hankali, me yasa ya kawo wannan magana? Me yasa ya kawo bai da wannan misali? Me yasa? A ka gaya mana mana kai, tunda kai ka ce ba fahimtar ka ba kenan, gaya mana me yasa ya kawo wannan misalin a daidai wannan bigire yana magana hukuncin Abdul Jabbar. Me yasa kawo? I mana fassarar naka imuji, i mana fassara. Ya fassara ne akan yaƙin Badar, akan yaƙin Uhud da aka yi, akan hijiran manzo Allah yayi, saboda akan yake magana? Akan me yayi? Akan fada mai ta tsina ne ya kawo wannan misalin? Akan Boko Haram ne ya kawo wannan misalin? Akan yan bandit ya kawo wannan misalin? Akan maganan kamfe da ake yi a zaga gari, yan siyasa suna yi wannan? Akan me bayanin hukuncin Abdul Jabbar? To kuma hukuncin anan ya ɗauka, nan yake da yasa ce duk wanda bai banci aka ba, kwakwalwarsa akwai matsala. Wannan shine gaskiyar magana. Haka abinda Makari ya faɗa ƙarya ne, ba gaskiya bane. Hukunce hukunce da kai da dama akan zindiƙe ba su da alaka da siyasa, da yawansu sun zagi addini ne, sun walakanta musulunci ne. Kamar Hallaci da aka kashe shi, siyasa ce? Jaham bin Dirham da aka kashe shi, siyasa ce? Siyasa ce? Kai, kuyangar da ta zagi manzon Allah, mijinta makaho ne, ya zo da ɗan ƙaramin mashi, takwabi, ya burma mata, siyasa ce? Siyasa ce? Har ma manzo Allah ce jinin tafi a tafi a banza. Siyasa ce? Waɗanda manzo Allah ce su huɗu in aka gansu ko sun rataye da ɗakin Ka'aba kashe su, su ma siyasa ne? Siyasa ce? Wallahi mutane ba su tsoron Allah, mutane ba su tsoron Allah, mutane ba su tsoron Allah. Wallahi kun ga hukuncin da aka yi Abdul Jabbar, munafukai yanzu suna ta fitowa, suna ta fitowa. Ka san dama su munafukai ba sa fitowa sai wani abu ya faru, sai ka gansu. A zamanin manzo Allah ma haka suke. In wata hadisa ta faru, to lokacin ake ganin munafukai. A manzo Allah idan ya je yaƙi, in ya dawo, munafukai suka ji cewa an ci nasara kan manzon Allah, zaka ji suna kaɗe-kaɗe, suna rairaye, sai a kwana ana rawa ana guda. Me yasa? An ci nasara kan manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya dawo cikin Madina da ganima, an ci nasara, sai ka ji shiru shiru, ba za ka ji komai ba. Me yasa? Suna baƙin ciki. Am yasuduna nas ala ma atahumullahu min fadli, suna hasada manzo Allah ya ci nasara. Amma ana cin nasara, ka san yaƙi alharbu duwal, a yaƙi jarrabawa ne, ka ci nasara gobe a ci nasara kanka, amma wala aqibatul muttaqin, ƙarshen nasara dai ga mai gaskiya ne.
Ko ba haka bane? To duk da manzo Allah ci nasara, ka ji Madina shiru, munafukai shiru. Amma in ka ji suna kaɗe kaɗe, sun samu labari masabai sun sha wahala. To haka ne, shi munafiki yakan kunno kai ne a daidai lokacin da ya ga wani abu ya faru, ko na tsanani ko na jin daɗi, ko na farin ciki ko na baƙin ciki. To yanzu na baƙin ciki ne, saboda me? Kuma yawancin waɗanda suka fi fitowa yanzu suna 90 bisa ɗarin su, ko ma ba za mu ce dukansu ba, amma 90 bisa ɗarin su suke nuna baƙin ciki, su ne 'yan Shi'a. Me yasa? Dama shi Abdul Jabbar aikin da ya ɗauka aiki ne na Shi'anci, Shi'anci yake yi wa aiki. Me abin da ya Shi'a dama suke ƙoƙarin yi? Ruguza littafin Sahih Bukhari da Muslim, littafin suka fi suke da tsarki a wurinmu. Kuma shi a aikin da yake kenan na rusa su, kuma sai ya jawo masa hukuncin kisa. Kaga kwangilar da ya ɗauka bai ida ta ba, ya fada cikin jangongon, shine suke jin haushi. Su da sun so son samu ne, sai ya gama wannan aiki, ya cire mutuncin Buhari a zukatan musulmi, ya cire abin menene mutuncin sai musulmi a zukatan musulmi. In ya gama a masa komai ma su ba su damu ba. Amma yanzu bakin cikin su, ya ɗauko wani aiki bai je gaci ba, an datse. Wallahi tallahi, wannan shine abin da damu yan Shi'a. Su mutuncin manzo Allah bai dame su ba, ba ruwan su. Duk kalmomin da Abdul Jabbar ya faɗa kan manzo Allah ba sa ma kallon su ma, ba sa ma kallon su, ba ruwan su, ba ruwan su. Kawai abin da suke, an zalunce shi. Sai aka samu wasu munafukai a cikin su, munafukai ba cikin Shi'a, bayan ga shi'anci ga munafurci, min nari ila nari kenan, zulumatun fauka zulumat, ga shi'anci ga munafurci. Sai suka fito da sunan wai kare haƙƙin ɗan adam. Duk 'yan Shi'a ne, wallahi 'yan Shi'a ne. Wai su za su ɗaukaka ƙara an zalunci Abdul Jabbar. Ha, da kuka ɗauka ƙara, mutumin da ya ce a gaggauta kashe shi zai yi mutuwa na ɗaukaka, kuma za ku ɗaukaka ƙara a kansa? Kuma kuna da haƙƙi? Ran nan fa nasa ne. Ana yanke hukunci, kafin ma yanke ya ce ana yanke hukunci, a gaggauta zartar da wannan hukunci, zai mutuwa na ɗaukaka. Kuma don rashin kunya, don munafurci, 'yan Shi'a ku shiga rigar human right ku ce za ku ɗaukaka ƙara an zalunce shi. Kuma wani irin mutane ne? Wani irin azzalumai ne? Haƙƙinku ne? Oh, wato kun ga maganar nan faɗa ko? Kun taɓa su suka saka shi ko? Su suka saka shi ko? Da goyon bayan su yake ko? To mun ji haƙƙin ɗan adam, shi manzo Allah bai da haƙƙi? 'Yan Shi'a, Abdul Jabbar yana da haƙƙi, manzon Allah fa? Mu da aka bata mana rai, mu miliyoyin musulmai, mu ba mu da haƙƙi? Aka zagi annabinmu, aka ci masa mutunci, aka masa kire, aka ƙirƙiri kalmomin da babu su a rubuta aka mana masa, mu ba mu da haƙƙi? Abdul Jabbar ne kawai ke da haƙƙi? Ku ba mu amsa, 'yan Shi'a. Mu ba mu da haƙƙi? Mu da aka bata mana rai, aka ci mutuncin annabinmu a tsakaninmu a arewa, gidan musulunci, mu ba mu da haƙƙi? Shi kansa manzo Allah bai da haƙƙi? Amma 'yan Shi'a kun ji kunya wallahi. Munafurcin ku ya tabbata, wallahi munafurcin ku ya tabbata, ya nuna ba ku son manzon Allah. Wallahi ba ku son manzon Allah. Wallahi da kuna son manzon Allah, duk wanda ya ƙirƙiri wata kalma ya dangana wa manzon Allah, ya kamata ya zama abokin gabanku, ya zama maƙiyanku, sai in ya tuba, sai in ya tuba. To yanzu da sunan human right, amma dan Shi'a ne fa, wallahi tallahi yan Shi'a ne, wai su ne wanda su ɗaukaka ƙara wai a madadin Abdul. Shi Abdul Jabbar idan ya bar ku kuma kuka ɗauka ƙara, ya nuna abin da ya faɗa ƙarya ne, ya kuma ji kunya, dama kuma maƙaryaci ne. Kai da kace a gaggauta hukunci, ka bari wani kuma ya ɗaukaka ƙara, ai cewa da ka yi in ka ɗaukaka ƙara a kai na Allah isa kuma Allah tsine maka. Ba abin da ya kamata Abdul Jabbar ya kamata ya gaya musu ba kenan? Ya ce duk wanda ya ɗaukaka ƙara a kaina, ni na ba da kaina a kashe ni don yi mutuwan ɗaukaka, wanda ya ɗaukaka ƙara Allah ya isa kuma Allah tsine maka. Za su yi? To dama haɗin baki ne, shi ma ƙarya yake, dama kuma maƙaryaci ne. Wallahi Abdul Jabbar maƙaryaci ne. Nan bai mana ƙarya ba a nan Bauchi, za mu yi muƙabala da shi ya gudu, ba ƙarya yi ba? Har mutane bai turo ƙofar gidana, 'yan ɗariƙu, 'yan ɗariƙu ya turo ba na yadda za a yi. Na ce ni zan sayi filin ma na saya, amma maƙaryaci ya gudu.
O dama da ya ce za a yi mukabalan, wato ƙarya ne, wato dama ya gwada ni ne. Inda na ƙi, ya je yana yaɗawa, ya ce ai Malam Idrisu mun ce za mu yi muƙabala, ya ji tsoro ya gudu. To Allah ya sa lokacin kaman an sa mini. Kawai sai na ji ƙarfi, na ce alhamdulillah, abin da nake nema kenan. A sa time, a sa lokaci, aka saka da wakilansa a nan ƙofar gidana. Amma ina, dare yana yi, mu ba mu sani ba, da asubahi zakara ya bashi sa'a ya gudu. Makaryaci, makaryaci, shekara 20 da ya wuce. To wannan shine wada ku zo kuna kare shi. Wala ni ba ku sani ba, akwai wani tattaunawa, kun sani ta ko ina ciki da waje ana turo mu abubuwa. An turo mu wani abu, wai akwai wani zindiki wanda na taɓa yin mai wata tasha, wai Kibla FM, zindiki, kun tuna? Ha nace ku daina zuwa shafinsa. Waye Fu'adu zindiki? Akwai abin da aka turo nasu, wai yana tambayan Bello Yabo, wai ka rantse, ka rantse Abdul a cikin zuciyarsa bai son manzon Allah, ka rantse, in kuma ba haka ba hatsarin mota ya same ka. Kai, na ce ina ma da ni ya kira, ko da ke ba zai kira ni ba, wallahi ya kira ni dan ɗauka, ina ma ni ya kira. Kai, ai Bello ya masa sassauci, ya masa sassauci, ya matsa masa, wai ka rantse idan Abdul Jabbar bai son manzon Allah, in kuma ba haka ba hatsarin mota ya kashe ka. Suna ta dabur dabur da Bello ya ba fa. Sai Bello ya yana ce masa kai alƙali ne da ka sa rantse? A ka rantse har zuciyarka Abdul Jabbar bai son manzon Allah. Aini kalma ɗaya tak, jumla ɗaya dan in ruguza zindiki. Sai in ce masa to haka kake tambaya? Eh, shari'ar musulunci da me take amfani? Da zahiri ko abin da ke zuciyar mutum? To kai wawan banza zindiki, kake tambaya na abin da ke zuciya, ni Allah ne? In ba dan kai ma zindiki ba ne, shashasha munafiki, munafiki. Abin da yake zuciya kake tambaya na, aikin Allah kake so ka bani? Zindiki munafiki. Ina ruwan mu abin da ke zuciyar Abdul Jabbar? Ina ruwan mu? Abin da ya faɗa a baki ne da shi da masa hukunci. Zuciyarsa tsakaninsa da Allah can, kuma har kashi can yin rantsuwa abin da ke cikin zuciya. Kai Bello ya ba ma na ga gazawarsa wallahi. Ka san baka saba da muƙabala ba, ba ka sani irin wannan tactics. A kai haba, ai muƙabala sai wanda ya saba da ita ai. A sai wanda ya saba da ita. Ai sai sa ni wallahi da mu yi muƙabala da kai ban kai ka bango ba, zai wahala. Mu yi muƙabala da kai ka sha. Ku tambayi Muhammadu Yusuf na Boko Haram, ku tambayi dan gidan Shehu Dahiru, ku tambaye shi, ku tambayi dan abin yan da'awa, yan da'awa wanda suka zo daga Kogi da yan da'awa da suka zo daga Yobe, duk tambaye su, tambaye Shi'a, tambaye su. A kai ai muƙabala ma sai ka iya ta. Ai ni wani lokacin muƙabala Albani ne, Allah ya ji kansa, Albani Nasiruddin Albani, cikin sakar aka gama ta. Cikin sakan sakan aka gama muƙabala. Mutumin da yake idiyan ya gaibu kuma sai zo na tambaye wani maudu'i da mu tattauna, ya ce a wani maudu'i a yake da baka san gaibu ba, to muƙabala ta ƙare. In dai har ka san gaibu, ai ya kamata ka san maudu'in da mu tattauna, ba sai na gaya maka ba. Kaga irin da ya kamata kenan ka zama mai fasaha, mai ƙwaƙwalwa, very intelligent. A magana mutum ma za ka iya kama shi. Kuma ni ka zo kana tambaya na, kuma wai har aikin Allah ka zo kana cewa ni rantsuwa kan aikin Allah, wai in rantse wai Abdul Jabbar bai son Allah a zuciyarsa. Ka ji zindiki. Kai yanzu ka to kai yanzu ma da kake tambayan, ka san abin da ke zuciyar Abdul Jabbar? In ya ce ya sani, ta ya ka sani? Shi kanka kai in kama kace ka ta ya ka sani? Kai Allah ne? Ka san gaibu ne? Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi gaiba illa Allah. Allah ya ce sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu. Ka ina kake? Ai baka wuce tsakanin sama da ƙasa ba. Ya nuna kenan baka sani ba. Dai da ji abin ya bata mun rai. Jahili zindiki wanda bai san addini ba, har ka tsaya kai minti 5 kana ja in ja da shi minti 5. Ha ba ai jahili ƙaryanka.
Ai mun yawa, minti 2 na gama da kai. Ina gama kuma zan ajiye wayan, an wuce nan. Ba za ka bata mun lokaci ba. Kai kai kai, haba kai kuwa. A kai kai kai, Allah sawwaka. Eh, da mu je 50 da nawa? 54. 53. Kuma sabab fi fasadi kasirin min ash-shabab wal fityan. 'Yan fim su ne sababi na halakan mata da 'yan mata da yawa a duniya. Su ne sababi halakan samari da 'yan mata da matasa. Wallahi tallahi su ne. Kamar yadda wancan muka faɗa, su ne sababin rabuwan aure da yawa tsakanin ma'auratayya. Ba mun faɗa cikin wancan ba ko na 20 da wani abu ne? To na 53, billahi alladhi la ilaha illa huwa, 'yan fim sun zama sanadiyan bata da barna na matasa mata da maza. Ƙarya ne yi? To za ku je ku haɗu da Allah. Man dalla ila sharri ka fa'ilihi. Man da'a ila sharri falahu wuzru mithla wuzri man tabi'ahu. Wanda ya kira zuwa ga barna yana da kwatankwacin ladan laifin wanda ya bi shi. Wanda ya bi shi a rubuta masa lada cikakke 100, shi ma a cika masa. In 10 ne, a bai wancan 10, shi ma a bashi. Ba za a wala yunqasu min wuzrihim shay'a, ba za a rage komai ba. Man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sunnata wata sunna mummuna ta barna akai koyi da shi, to yana da laifin nasa, yana da laifin wanda ya koyi da shi, kuma zuwa tashi har tashin kiyama. Idan wannan barnan tana ciki, wannan mummunan sunnan tana gudana, to ana rubuta masa laifi. Sai sa dan Annabi Adam duk kisan da aka yi tun daga tashin kiyama yana da kamishin na laifi. Da haka duk laifin da aka yi, yan fim su ne sababi, wallahi suna da kamishin wurin Allah, kuma sai an kama su. Yawwa, sai an kama su. To bari mu je maganar wannan bawan Allah da ya faɗa. Ku sa mana 20 da 54, haka ne? Yace suna lesbiya. Kun san lesbiya? Maɗigo. Maɗigo, mace ta yi zina da ‘yar uwarta. Haramun ne ko ba haramun ba ne? Haramun ne. Haramun ne. Domin Allah ya ce, ga ayan da Allah ke cewa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Haka Allah ya ce. Allah ce wallazina hum li furujihim hafizun, mu'minai suna kiyaye al'aurarsu, illa ala azwajin, sai matansu, aw ma malakat aymanu, ko da suka kamo wurin yaƙi, kuyangi kenan. To faman ibtaga wara'a zalika, duk wanda ya nemi biya bukatarsa ba ta hanya biyun nan ba, fa ulaika humul adu, sune yan ta'adda. Da haka yan fim masu lesbiya yan ta'adda ne. Yan lesbiya yan ta'adda ne. Yan ta'adda ne, suna neman biyan bukatarsu ba ta hanyar aure ba. Kun ji? Na 55, maza suna bin maza luwaɗi. Luwaɗi, laifin da a kansa aka kibe al'umma, kiben da ba taɓa yin irinta ba, tsawon mala'ika Jibrilu, ɗaga su sama a kife, ruwan duwatsu daga wuta, daga wutan jahannama saboda luwaɗi. Shi 'yan fim suke yi. A bakin wa? Ɗan fim da ya faɗa yanzu, ai kun ji shi ya faɗa, ce suna luwaɗi. Ba ni ne faɗa ba, ɗan cikin ku ne wanda ya san ku ya ce kuna luwaɗi, balle ku ce na muku kasafi, shi ya faɗa. Ina narrating ne. Ko ba ka ba ne? Narrating nake, shi ya faɗa. Yace kuna akwai lesbiya, mace ta bi na mace yar uwarta, gashi. Ai na saka ko maimaita, gashi. Kowa ya jince. Yace mace ana amfani da ita ta bayanta ta gabanta, ita kadai jaka. A yi luwaɗi da ita ta baya, a zuwa jima'i da ta gaba. Yan fim shi ya faɗa, gashi. Gashi. Na 56 ya ce suna tsafi, 56 suna tsafi.
Da bakwai, suna bin bokaye don su samu ɗaukaka, su danna junansu. Na da takwas, suna shirka, a'udhu billahi. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Allah ce baya gafarta wa mushriki kwata kwata, in ya mutu bai tuba ba, ba gafara, amma yana gafarta wani abu koma bayan shirka, amma liman yasha'u, ga wanda ya so. Innahu, yadda lamarin yake, Allah ya ce, man yushrik billahi, duk wanda ya haɗa Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi jannata, Allah ya haramta masa shiga aljanna. Kuma wa malil zalimin, ay wa malil mushrikina, mushrikai ba su da mai taimako. Yace yan fim suna tsafi, suna shirka, suna bin bokaye. Ba haka ya faɗa ba?
Suna kisa.
Suna kisa na 20 na 59 suna kisa. Ba na gaya muku ba, yarinya yar fim ɗin da ina jin a 1970 something ne, 70 something, ta kashe saurayinta mai kuɗi a rafi, a ruwa ta tura shi. Case ɗin yana na, an yi case ɗin, har ma da aka yi ta kurkuku, da kafin a yanke hukunci ta ƙoƙarin gudu, immigration suka kamo ta. Akwai sunanta, akwai sunansa, dan binciko muku. Kai, akwai wani shiri na wai wanda suke ce masa wai A Rana Ita Yau. A Kano suke A Rana Ita Yau, suke faɗan tarihin duk abin da ya faru. Ba wanda yake bin wannan shirin A Rana Ita Yau, suna faɗan tarihi, sun kawo tarihinta, yar fim ce. A Rana Mai Kaman Ta Yau. Me sunan abun ne? A Rana Mai Kaman Ta Yau, su faɗi date ɗin. To yana nan, yar fim ce ta kashe saurayinta mai kuɗi ne, ta tura shi a ruwa bayan ta bashi ƙwaya ya mutu. Haka wannan magana da MJ Aminu ya faɗa, suna kisan kai. In suka ga ka taso ma da ka zama wani shahararre, da ka fi sai su kashe ka. Suna wannan yawa, zubar da ciki, zubar da ciki na 60 daidai, sittuna kamila, sittuna kamila, zubar da ciki. Wala suna zubar da ciki. Sai za ka ga duk zinace zinacen da suke yawanci ba sa ciki, zubarwa suke yi. Ko ba ka ba ne? Su ta zinace zinace, amma sai ka ga ba ciki, ba ta da 'ya'ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda ciki ya shiga lokacin an futa masa rai ya zubar, to yayi kisan kai. Wallahi ya kisan kai, ran tashin kiyama sai an kama shi. Ga laifin zina, ga laifin kisan kai, laifi biyu. Yan fim, kun ji? Laifin zina, laifin menene? Kisan kai, kisan kai, kisan kai. Kuma Allah ya hana kisan kai, kisan kai, kisan kai. Zina, su yi zina, in ciki ya shiga su kashe. Double major kenan, double major, double major. Ga laifin zina, ga laifin mai kisan kai. Yan fim, da bakin wanda ya san ku yake cikin ku yi. Tara kuɗi ta hanyar haramun, in ji shi. Ya ce yau dukiyar da ke tarawa ya san ta haramun ce, har ce Allah canja masa 51, ai 61. Wahid wa sittun, wahid wa sittun, 61, 61. Criminals kenan. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Talimin rashawa, koyar da cin hanci a ƙasa. Koyar da menene? Bribe, ba da cin hanci. Ba ku taba gani ba? A ni na taba gani. Wai wani ne, wai da matarsa ko da yarsa ce, ina jin tana gidan miji, ko sun yi rikici da mijin ne, wai sai ta gudo. To waɗanda suka zo wai biko, sai fada su da fada, ya fada su fada da zagi, ni wannan aure ya ishe ni, kaza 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 kaza. Sai mai biko sai ciro ɗan 3,000, sai ce ga wannan, Aisha ruwa ce. To Magana ta kare. Ai laifin yata ne, ba ta da kirki, ta cika rashin kunya. Ai ya kamata riƙa biyayya wa mijinta. Ku je, magana ta kare. Ga 3,000. Wannan 3,000 me aka bayar? An koya maka cin hanci, kai ma haka da ka yi. In abu ya same ka, ka je ka ba da cin hanci. Abin da suka koyar kenan, saƙon da suka isar kenan, cin hanci, cin kuɗi yana aiki, ko ba haka ba ne? Har tsakanin ma'auratayya, in sun yi shiri sun shigo da ɗan sanda, kaga ana ba da cin hanci ma ɗan sanda, ko ba ka suke yi ba ne? Cin hanci, Allah ya tsine wa mai karɓa da mai bayarwa da ma mai karantar da shi. La'anallahu rashi wal murtashi.